Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar nan wato ACF ta buƙaci sojojin Najeriya da su gaggauta murƙushe sabuwar ƙungiyar ta'addancin nan ta Lakurawa domin wanzar da zaman lafiya a yankin. Majalisar Matasan Arewa ta yi Allah wadai da kalaman ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiri da Bebeji, Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, na nuna goyon bayansa ga shirin shugaban ƙasa na ƙaddamar da sabon harajin VAT da ake ganin hakan zai kawo wa arewacin wannan ƙasa koma baya. Har yanzu 'yan siyasa na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan rikicin cikin gida da ya ci ya cinyewa a mabambantan jam'iyyu da ke faɗin jihar nan. Duka dai cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar nan wato Arewa Consultative Forum ta ce kada a ɗauki wannan sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa da wasa ko kuma a barta a cikin al'umma kamar yadda aka yi sakaci da batun Boko Haram da rikicin manoma da makiyaya da kuma 'yan garkuwa da mutane. Ko a ranar Juma'ar da ta gabata sai da Lakurawan suka kashe akalla mutane 15 a kusa da garin Mera a ƙaramar hukumar Augi da ke jihar Kebbi a arewa maso yammacin ƙasar nan. Hakan ce ta sa ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar nan wato ACF ta buƙaci sojojin Najeriya da su yi ƙoƙari wajen murƙushe sabuwar ƙungiyar wadda ta bullo a yankin Sokoto da Kebbi. Ƙungiyar ta ACF ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta fitar mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaranta Farfesa Tukur Muhammad Baba. Ƙungiyar dattawan ta ce ɓullar wannan sabuwar ƙungiya ta Lakurawa ta jawo buƙatar kafa wata sabuwar rundunar ƙawance ta ƙasa da ƙasa tsakanin Najeriya da makwabta, inda ta ce akwai buƙatar a samu haɗin kan jamhuriyar Nijar wajen sanya kanta a ciki. Wataƙila a iya cewa kamata ya yi a jiyo aman wasu daga cikin masu riƙe da madafun iko wajen yin kira da gwamnati domin ganin an daƙile wannan sabuwar ƙungiya. Amma ko mutum ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokoki ko da dattawa babu wanda ya magantu har zuwa wannan lokaci. Hasali ma wasu daga cikinsu sun fi ƙarfi wajen nuna goyon bayansu kan wasu manufofi da ke ƙara sanya talaka a cikin matsin rayuwa. Domin kuwa ko a makon da ya gabata an jiyo ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiri da Bebeji, wato Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, a wata hira da ya yi da manema labarai inda ya nuna goyon bayansa ga wani ƙudiri da shugaban ƙasa yake ƙoƙarin gabatarwa na ƙara haraji, wanda kuma aka yi ittifaƙin cewa wannan ƙudiri zai ƙara ƙasar tattalin arzikin arewacin ƙasar nan. Wataƙila hakan ce ta sa Majalisar Matasan Arewa ta magantu akan wannan batu a cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da Majalisar Matasan ta aike wa ɗan majalisar wato Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiri da Bebeji a Majalisar Tarayya. Ta ce kai ɗan siyasa ne da ka baiwa Arewa kunya bisa yanda ka goyi bayan dokar harajin da za ta ƙara sakasar tattalin arzikin arewacin ƙasar nan saboda wata buƙata taka da insha Allahu ba za ka cimma nasara ba. Majalisar ta Arewa wato Northern Youth Assembly a Turance ta yi wannan rubutu ne a madadin jihohi 19 na arewacin ƙasar nan, inda ta nuna takaicinta da rashin jin daɗinta biyo bayan wata hira da ɗan majalisar ya yi a baya-bayan nan wanda ya nuna goyon bayansa ga wancan mugun nufi da ake so a yi wa arewacin ƙasar nan, wanda hakan zai ƙara kassara kasuwanci da kuma tattalin arzikin yankin gaba ɗaya. Wannan nuna goyon baya da ka yi akan wannan baƙin ƙudiri na gwamnatin Tinubu akan Arewa shine ƙoƙoluwar rashin girmamawa da ka taɓa nunawa ga jihar Kano da ma arewacin ƙasar nan baki ɗaya. Ƙungiyar ta ƙara da cewa kamata ya yi ɗan majalisar ya san cewa ko a yanzu haka arewacin ƙasar nan na fama da abubuwan da suka haɗar da rashin tsaro, matsanancin talauci, rashin aikin yi ga matasanmu da kuma rashin abubuwan more rayuwa. Wanda kuma ƙananan hukumomin da yake wakilta suna daga cikin waɗanda suka fi fama da irin waɗannan matsaloli, musamman ma maganar ƙarancin ilimi da kayan koyar da karatu, da ƙarancin harkokin lafiya da kayan kiwon lafiyan da rashin aikin yi ga matasa a yankunan. Amma ba a taɓa ji ka yi ƙoƙarin kawo wani ɗauki a majalisa ba na ganin an daƙile waɗannan abubuwan a yankunan da kake wakilta. Sai ga shi kana ƙoƙarin nuna goyon bayanka ga wani ƙuduri wanda zai daɗa kassara mana kasuwanci da a yanzu ma yake neman durƙushewa, in ji majalisar ta matasan Arewa.
Sai dai irin wannan martani akan wannan kalamai na Honorable Abdulmumin Jibril Kofa bai tsaya ga iya wannan ƙungiya kawai ba, domin kuwa shi ma Alhaji Bashir Hayatu Jantile ya tofa nasa albarkacin bakin akan wannan batu.
To abin da ban mamaki a ce wai shi wannan Honorable Abdulmumin Ƙofa ɗin ya zo ya shiga faɗin labarai ya ce duk yadda zai goyi bayan wannan tsari da aka kawo na rusa arewa akan maganar haraji. Wannan akwai takaici. Ina kira ga mai girma Rabiu Kwankwaso ya gaggauta nisan ta kansa da wannan abin da Kofa'i a matsayin sa dan jam'iyyarsa. Na biyu, ta kanta jam'iyyar NNPP ɗin ta nisa kanta abin da Kofa'i, domin zai ja musu matsala. Domin duk mutumin da ya san Rabiu Kwankwaso mutum ne wanda ko kana son sa ko baka son sa yana kishin arewa. Sannan ba zai so abin da zai ci mutuncin arewa ba, ba zai so abin da zai lalata arewa ba. Saboda haka wannan Kofan ya shiga cikin rigarsa domin yaransa ne, dan jam'iyyarsa ne, shi zai da shi ci zaɓe. Ya zo ya fita ya kare kare ya ce yana goyon bayan abin da zai lalata mutuncin arewa, zai rusa arewa, zai rusa addinin arewa, zai rusa 'ya'yan jikokin jikokin arewa daga cikin masifa da talauci da fatara da ma wato Allah kaɗai ne isan idan an tabbatar da wannan dukkan harajin abin da sa arewa. Alhaji, mutane ba sa tunanin al'umma, abin da zai shiga aljihunsu kawai su suke kai.
Ifsa Bashir Hayatu Jantile kenan. Kuma da kalaman nasa za mu dawo nan jihar Kano domin jin irin wainar da ake toyawa a siyasance. Jihar Kano da ke fama da rikice-rikice a cikin gidan jam'iyyun siyasa, duka dai domin nemar wa kai mafita. Farawa da kalaman tsohon shugaban karamar hukumar birni wato Faiza Alfindiki, wanda muka jiyo shi yana cewa ai dama ya san za a rina irin wannan rigingimu da ke faruwa a cikin jam'iyyar NNPP, musamman akan abin da ya shafi sanatan kudancin Kano wato Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
An ka duba wannan abubuwan, su Kawu sun fi su gaskiya, saboda kasa kawun nan sun taimaka musu, kuma su wato su Kawu suna magana cewa suna yin adalci, suna cewa mun samu platform a Kwankwasiya, mun yadda cewa kun taimake mu, amma su kullum wai ba za su yadda su Kawu sun taimake su ba. Kai ina ka taɓa jin rashin adalci irin na ɗan Kwankwasiya irin wannan? To shi sa zaman su ba zai zo ɗaya ba. Wannan abin da suka ɗauko su Kawu, ai jarumai ne, mun san su, suka bi da alasararin ɗin Kano ta Kudu. Idan ba daban su Kawu, ni in particular ni na ji haushin fitar su Kawu, saboda ba irin faɗi tashin da ban yi ba kada su Kawu su fita, saboda in sun fita na san za su kawo mana illa. Amma idan Allah ya ce zai aiwatar da al'amarinsa, sai ya zare wa masu hankali hankali, sai abin ya aiwatu. Da hankalin mu ya dawo, baka ga yanzu ni ina kira da su Kawu, daman mu ne like mind din su, mu muka san darajar su. In ka duba Kwankwasa, mutane nawa ya rabu da su, ba a iya mu'amala da shi, ba mutum ne da zaka zauna ka ce zaka zama zaman kanka ba, dole sai kana ƙarƙashin ka ana bautar da kai. To su kuma Kawu ba za su yadda ba, su zo mu haɗu mu ci gaba da tafiya mu ceto jihar Kano.
Faiza Alfindikin bai jima da fita ba sai muka karɓi bakuncin injiniya Musa Mujahid Zaitawa, wanda ya shigo domin jaddada goyon bayansa ga Sani Makale akan wata ƙungiya da yake jagoranta a nan Kano, har ma yake cewa za su yi dukkan mai yiwuwa domin ganin an kwatar masa haƙƙinsa.
Mu miƙa goyon bayanmu ga shugaban ƙungiyar Abba Tsaya da Ƙafarka, Sani Makale, saboda tunani da yi mai kyau na neman yadda za a ceci jihar Kano domin a sa ta a gaba da duk shugaban da zai zo, ba wai kawai Abba Gida Gida ba, kowaye zai zo sai mun zauna da shi mun tsara masa yadda zai tafi da mulkin jihar Kano, sannan al'umma mu ce su zaɓe shi. Mun san irin ƙalubalen da wannan shugaban ƙungiyar Abba Tsaya da Ƙafarka yake fama da shi tun da ikirarin mai girma gwamna a kansa. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. A matsayinmu na masu kare haƙƙin ɗan adam, muka nemi goyon bayan ƙasashen duniya akan bashi kariya, wanda a yanzu haka wannan ƙungiya ta Abba Tsaya da Ƙafarka mun neman mata asylum a ƙarƙashin Amnesty International da International Human Rights domin sa ido akan duk abin da ya samu Sani Makale Kura. Gwamna shi yake da alhakin faruwar wannan abu domin ikirarin da i da bakinsa.
Honorable Musa Mujahid Zaitawa, shugaban ƙungiyar matasan APC Maja na arewacin ƙasar nan kenan. Sai dai irin wannan suka da gwamnatin Kanan take sha daga bakunan 'yan adawa bai hana wasu magoya bayan gwamnatin shigowa domin ba ta kariya ba, kamar yadda muka ji Abduljami'u Jankatsari yana mayar da martani akan 'yan jam'iyyar APC da ke sukar gwamnatin tasu.
Yau a jihar Kano, a ƙaramar hukumar Warawa, Labaran Madari, ina mutanen da suka taimake ka? Allah iji kan Rabi'u Sabitu Gogel, tsohon ɗan majalisa wanda ya taimake ka ya kawo mana kai a firamaren Warawa. Muka zo muka kaɗa ƙuri'a ta firamare, ka kaɗa Ibrahim su Gemu, ka taimaki wannan mutanen irin su Rabi'u Sabitu Gogel, su suka ɗauko ka tun daga Kaduna suka kawo ka lokacin da tsohuwar Marsidin ka tana hayaƙi, aka zo aka taimake ka. Baka taimaki irin su ɗan tsoho Tanagar ba, baka taimaki irin su Ma'azuwara ba. Ka zo ka ɗauko wannan Ado Record wanda ba abin da yake buƙata ka tsaye da hita karar ƙaramar hukumar Ba so ike ka taimake shi, ka bashi masara, ka bashi shinkafa, domin ita ce matsalarsa a yanzu. Yau a ƙaramar hukumar Warawa ka taimaki 'ya'yan Rabi Sabitu Gogel, kuma Madari da yake cewa shi Madari ne, ba dan Madari ba ne, dan Cinkila ne, dan Abdullah. Ka taimaki Abdurrahim Abdullah nan, shi ba Kaduna ba, shi ba Kano ba, Tirani yake tafiya. A matsayin ka na wanda ka samu kujera baka taba amfanar da kowa a wannan ɓangaren ba.
Kuma fa 'yan Kwankwasiya kuka kuke da cewar ba a taimaka muku.
Maganar da kake yi akan magana Kwankwasiya, yau idan ka kalli kafasitin Alhaji na Goda, bai kamata irin Sale Kala su zo su kalli Alhaji na Goda su gaya masa magana ba.
Abdul Jami'u Yankatsari na jam'iyyar NNPP kenan. Shi kuwa Honorable Shehu Isa Direba shigowa ya yi da kira ga shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, akan batun rashin ruwa da ta ci ta cinyewa a faɗin jihar Kano.
Na yi kira ga babban murya ga musamman shi aboki na Muhuyi Magaji Rimin Gado, tunda shine chairman na anti-corruption, da kuma majalisar dokoki ta jihar Kano, saboda na ga mai girma gwamna ya kai budget, duk da ya yi wata magana da ta ɗauki hankalin talakawa. A wata suna kashe naira miliyan 1,000 da miliyan 400 akan harkar ruwan sha, kuma ruwan nan wai ya samu a jihar Kano. Ni kuma na tabbata ko shi mai girma gwamna in zai ma kansa adalci, ya san kafin iwanka sai an kawo ruwa gidan gwamnatin Kano daga fire service, kuma ruwan nan mutanen Kano in akwai shi za su sani, in ma babu za su yi alƙalanci. Nake so na yi kira da kuma ba da shawara ga majalisar dokoki kamar yadda na faɗa da shi Muhuyi Magaji. Mai girma gwamna ya kai budget, kuma budget ɗin nan ina so su saka ido sosai domin gudun kar a faɗin a cikin budget ɗin nan, saboda na ga bikin yar gata ya taso, kuma bikin yar gatan nan an ce akwai alamun ana a hasashen za a kashe miliyan 1,000 da miliyan 500 a kaɗe-kaɗe da lashe-lashe da tanɗe-tanɗe. To ina tabbatarwa cewa a zuba ido domin kar a ɗau kuɗin talakawa a saka a cikin bajet ɗin nan akan wannan sha'ani. So da shi Madugu abin da suke faɗa, wannan gwamnatin da ita ɗariƙa Kwankwasiya kamfaninsa ne, kuma shi bai iya kyauta ba, bai iya badawa ba, karɓa ya iya.
Sai dai duka wannan kira da tsohon SA Shehu Isa Direba yake yi ga shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafen ta jihar Kano. Shi kuwa SA Kantin Kwari Alhaji Garba Kamfani shigowa ya yi domin ya ba wa gwamnan Kano kan wata hanya da ya fito musu da ita, wadda za ta bunƙasa kasuwancinsa a faɗin jihar kuma sauƙaƙa shi.
Mai girma gwamna bayan ya kalli wannan abubuwa da suka zo da shi, ya ce to duk da kasancewa abu ne na ci gaba, ba za a yi wannan abu ba sai an ƙara dawowa gurin 'yan kasuwa, an yi taro na stakeholders da duk mai ruwa da tsaki a cikin wannan kasuwa. Shi wannan kamfani ya yi presenting din shi wannan program da zai yi a cikin kasuwa. Idan sun aminta, sai a rubuta mai girma gwamnan jihar Kano report, sai kuma shi ya approve, sai a zo a yi wannan abu. Ina ɗaya daga cikin wannan ɗauki ɗawainiyar kai invitation gida gida a cikin kasuwanni da stakeholders ɗinmu, kusan general a cikin kasuwa ba wanda ba mu gayyata ba, a gidajen rediyo ne da kuma takarda ta hannu da hannu da kafafen yaɗa labarai, don a zo wannan taro a tourism da aka yi don wannan kamfani ya gabatar da wannan abu. Mutum yardar Allah ya gabatar, kuma 'yan kasuwa suka gamsu da yadda su, wanda ya haɗe da gwiwar shugabannin ƙungiya na gamayya na kasuwar Kantin Kwari da na gidaje da ofishin sarki na kasuwa da stakeholder. Da wannan yadda tasu aka rubuta report aka kai mai girma gwamna. Yanzu kuma gwamna ya yi approve akan wannan abun a zo a yi shi. Nan da ba da jima ba za a fara wannan rijista ta manhaja Kantin Kwari Digital Market.
SA Kantin Kwari Alhaji Garba Kamfani. Da wannan kuma bari mu leƙa cikin gidan jam'iyyar PDP domin ɗaukan kalaman Aminu Gurgu Mai Fulo, wanda ya shigo yana ƙalubalantar 'yan jam'iyyar ta PDP amma tsagin gidan Aminu Wali.
Falabani shi kansa Aminu Labaran Baba cewar kowa ga irin hotunan da ya gilma kan cewar sun zauna da shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haifa wannan gwamnatin, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ana zargin a jiha za su yi mu'amala da wannan gwamnatin ta makafi dan a rusa jam'iyyar PDP, duk da ana kotu. Ban cika son yi magana ba cewar yanzu ma uwar jam'iyya ta ƙasa, bisa gamsuwa da zaɓen da aka yi, ta turo da certificate. Dukkan wanda aka zaɓa elected a wannan harkar ta shugabancin jam'iyyar PDP an bai certificate domin ya zo ya kama aiki kalilan a jawo mutane a ci gaba da tafiya. Duk da cewar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya taimaki Aminu Labaran Baba, shi kansa Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya taimaka, amma alheri daban, ƙauna daban. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba ma manta ana zargin yawulan yar Aminu Labaran ta tashi an yi kikikaka, Allah sai da za a yi, ya aika shi wajen gwamnan Bauchi Adamu Mu'azu, haka sai da ake aka bashi naira miliyan 15 zargin da ake. Saboda haka Malam Ibrahim Shekarau shi kansa da harkar ɗansa ta taso na karatu an yi kikikaka, Allah sai da Malam Ibrahim Shekarau ya bashi dala 10,000. Kaga ƙauna daban, siyasa daban.
Sarkin yaƙin jam'iyyar PDP kenan tsagin gidan Malam Ibrahim Shekarau, wato Aminu Gurgu Mai Fulo. Da wannan kuma bari mu sake dawowa cikin gidan jam'iyyar APC domin ɗaukar jawabin Binta Tokarawa, wadda ta shigo tana yin godiya ga dukkan waɗanda suka zo domin taryar sabon ministan gidaje da raya birane, wato Yusuf Ata, har ma take ba da shawara ga wanda ya gada, wato Abdullahi T. Gwarzo.
A madadin iyalan mai girma sabon minista Yusuf Ata, muna gode wa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu, muna gode wa babanmu Datta Abdullahi Umar Ganduje, muna gode wa mai girma Sanata Barau Jibrin, mune wa al'ummar jihar Kano godiya irin wannan dafifi da suka yi. Mun san ana ƙaunar APC, mun gode muku da fatan kowa ya je gidajensa lafiya. Ata mutum ne mai ma'amala da mutane, shi yasa ma mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko Ata Ibahi wannan kujera. Kuma duk ɗan jihar Kano da arewacin Najeriya yana da kyau godiya da wannan kujera da bata subuce mana ba.
Amma a gefe wasu 'yan jam'iyyar APC suna adawa da wannan kujera, suna cewa bai cancanta a bashi.
Duk wanda kika ji yana bai cancanta ba ya mance da Allah, shi ya ga Ata ya dace da wannan kujera. Kamar babanmu T Gwarzo mutumin kirki ne, kuma Allah Ubangiji haka ya tsara masa a rayuwa. Inda a ce tun ne yake yin gwamna lokacin da mai girma T Gwarzo ya tsaya takarar gwamna, ba abin da bai hada ba, amma Allah bai bashi ba, kuma ya zama minista, kuma yanzu Allah ya karɓa ibe dan Ata. Abin da muke so da T Gwarzo ya yi, ya kama hannun Ata a matsayinsa na uba, ya nuna wa Ata makamar aiki.
A yayin da Binta Tokarawa ke wannan batu, shi kuwa Umara gyaɗi-gyaɗi shigowa yana bayyana cewa duk wanda suke ganin cewa wani ne ya yi silar sauke Abdullahi T Gwarzon to su sake tunani, domin kuwa shi ne ya jaza wa kansa bisa waɗannan dalilai da yake bayyanawa.
Ina magana cewar wai kujerar Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo wasu manyan mutane ne waɗanda ake tunanin wai daga Kano ta Arewa suke, su ne suka hamɓarar. A'a, ba laifin kowa, laifinsa ne. Akwai Hajiya Lami Bawa Kansiliya, baiwar Allah nan ta taimaki Abdullahi Gwarzo, sun kai shekara kusan 19 suna tare tun bayan sanda ya faɗi daga dubuti gwamna kan tsayawarsa takara ta gwamna. Kuma wannan baiwar Allah ba talaka bace, tana da rufin asirinta. Duk maganganunsa na kafafen yaɗa labarai ita take ɗaukar nauyi, da wata hidindimin ma a cikin gidan tana yi da aljihunta. Don haka tana da shugabanci a ƙaramar hukuma guda 44, don duk wanda ya zo ita yake nema. Amma bawan Allah nan tun da ya samu wannan kujerar ta minista gaba ɗaya wufantar da ita, hasali ma hana ta ma zuwa garin Abuja, wai in za ta je sai ta sanar da shi. Haka ta yi ta haƙuri, da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, hakkinta ne yasa aka hamɓarar da shi daga kan wannan kujerar. A baya ya yi magana kan cewar su Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sauran duk wasu manyan mutane, Bola Tinubu kawai ba wani wanda ya masa wani furominan da ya samu wannan kujerar. To kuma tun da kaga ka sauka daga kanta, kuma sai ka yi kilemin cewar ne suka yi ma wani kutungwila.
Umara gyaɗi-gyaɗi kenan. Har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar ta APC, inda kuma yanzu za mu ɗauki kalaman Comrade Khalid Fara'a, wanda ya shigo domin yaba wa Sanata Barau I Jibrin bisa yadda yake jibintar al'amuran mutanen Kano.
Yanzu ya ƙara ɗauko wani ayyuka na alkhairi wanda zai yi wa jam'iyyar APC ta jihar Kano, wanda zai raba musu motoci guda 61, sannan zai raba musu babura kimanin guda 1,137, wanda wannan lokaci guda zai bayar da su. Baya ga kwanaki ba a daɗe ba ya ɗauki wannan baburan kusan kimanin guda 34 ya ba wa 'yan bal. Haka ya ɗebo a baya, ya ɗiba ya ba wa malamai, ya ba wa ɗalibai, ya ba wa manoma, ya ba wa mahauta, ya ba wa mafarauta. Babu irin jinsin rukunin adadin wanda Sanata Barau Jibrin Maliya bai ba wa babura ba a baya. Wannan dalilin ne yasa yau idan cewa aka yi a jihar Kano ka zo ka ɗauko kwalkuleta ka lissafa babura ko motocin da Sanata Barau Jibrin Maliya ya ba wa 'yan siyasa ko mutanen gari 'yan dangwala a jihar Kano, aiki ne babba wanda ba lalle ka iya lissafa abin da ya bayar ba. Da wannan abin yasa muke ƙara masa jinjina, muke ƙara yaba masa, muke ƙara nuna wa duniya cewa lalle tabbas gwaninmu wanda muke so kuma muke tallata wa duniya ya cika gwani, ya yi mana abubuwan da ya kamata, kuma irinsu ake haskawa ya zamanto sun zama shugabannin al'umma.
Irin wannan yaba wa sanatoci ba wai ya tsaya ga iyasu Comrade Khalid Fara'a na jam'iyyar APC kawai ba, domin ko daga cikin gidan jam'iyya mai mulkin Kano wato NNPP, Rabi'u Eme ne ya shigo yana yaba wa sanatan Kano ta tsakiya kan yadda yake ƙoƙarin sauke nauyin da al'ummar Kano suka ɗora masa.
Godewa sanata mai biyayya, sanata namu na tsarinmu na Kwankwasiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, yadda yake taimakawa al'umma a wannan constituency namu, musamman yadda ya raba gidaje, ya gyara makarantu, ya gina sababbi na Islamiyya, ya ɗinka uniform na ɗalibai na Islamiyya, ya kuma raba motoci da mashina ga jajirtattun matasa waɗanda suka taimaka a wannan harka tamu ta Kwankwasiya. Yasa na ga wajibi ne in zo in godewa Sanata Rufa'i Sani Hanga, sanata mai biyayya.
Ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wai a cikin sanatocin akwai waɗanda ba sa biyayya ga shi Rabi'u Musa Kwankwason ne?
Akwai sanatan da yake wanda ga rediyo ya kun gaba kon baya kamar yadda shugaban jam'iyya ya faɗa.
Waye shi?
Sanata Kawu Sumaila, wanda shine yake shiga rediyo ikon gaba kon baya, shi yasa muke gaya masa mun ɗau ɗamara na kare muhibbar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma mun ɗau ɗamara ta kare mai girma gwamnanmu Abba Kabir Yusuf. Kuma ni duk wanda ya san ni ya san ni ban yi tallan gidan Kawu ba, saboda ni bai mun daidai tsarinsa ba. Tsarin da nake yi tsari ne na biyayya.
Rabiu Eme na wannan batu ne a daidai lokacin da Nura na Annabi, wanda ke matsayin sakataren ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, ya shigo domin mayar da martani akan wani rikici da yake sake ɓallewa a cikin wannan ƙungiyar tasu ta APC Media Forum.
Duk da na ji Lawan Abba Mai Takalmi, wanda muka wakilta yake ɗauke-ɗauken hotuna idan EXCO suna taro, ya zo ya ayyana kansa a matsayin PRO na ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, don ba mu san lokacin da aka zaɓe shi ba. Yana ba da sanarwar dakatar da Ibrahim Soja Kantin Kwari da cewa sun dawo da Aminu Bula Gwale shugabancin ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo sakamakon zaman da EXCO suka yi. Domin EXCO nan da kake kallo mutum 28 banda shi Aminu Bula Gwale aka yadda aka sa hannu a ofis ɗin jam'iyya, an yadda da dakatar da Aminu Bula Gwale da aka yi sakamakon zarginsa da aka yi na shigo da rigingimu da fituntunu da cin mutunci da yawa jam'iyyar APC da shugabannin jam'iyyar APC a jihar Kano, aka dakatar da shi, wanda kuma a yanzu muka ji wannan sanarwa ba tare da su shugabannin da suka karɓo umarni tun daga matakin gwamnatin tarayya, ofis ɗin Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyya, suka zo suka ba da wannan sanarwa ba, sai muka ji kawai ta bulla a bakin mai ɗauke-ɗauken hotuna wai an dakatar da Ibrahim Soja Kantin Kwari. Ai ita jam'iyya ita ta dakatar da Aminu Bula Gwale da sa hannun EXCO mutum 28. Abin da ya ci mutuncin jam'iyya, ya yi umarni a dakata da tallan jam'iyya a gabar da ake ƙoƙarin cin mutuncin shugaban jam'iyya na ƙasa. Kuma wannan shugabanci ta ya zaka dakatar da shugaba babu kowa?
Nura na Annabi kenan, sakataren ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. A ci gaba da karɓar bakuncin masu ziyara da girmamawa da kuma jaddada goyon baya, a wannan karan ƙungiyar masu buƙata ta musamman magoya bayan jam'iyyar APC da Sanata Barau su ne suka kai wa tsohon SA Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ziyara ta musamman domin shaida masa halin da masu buƙata ta musamman suka samu kansu a gwamnatin jihar Kano. Har ma muka ji wato sakataren ƙungiyar Tasi'u Shehu Garko yana jawabi kamar haka.
Mu masu buƙata ta musamman na jihar Kano ga baki ɗaya kafatalinmu muna tare da jam'iyyar APC 100%. Dama wannan gwamnati da ta zo ta Abba Gida Gida daman ta yi mana kukan cewar mu masu buƙata ta musamman 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Shi yasa ma a yanzu suka ƙi jan dukkan wani mai buƙata ta musamman a jika don su taimaka masa da nasin da suka bi su da kuma shauran al'ummar gari. Tun da aka kafa demokaradiyya, duk gwamnatocin da aka yi sun zo suna naɗa mai taimakawa gwamna akan harkokin masu buƙata ta musamman, amma har yau sun ƙi su naɗa mai taimakawa gwamna na musamman. Kuma akwai abu na alkhairi da jagora mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, yayi, wanda a baya duk Najeriya ba jihar da aka naɗa mataimaka na musamman guda uku masu buƙata ta musamman sai Kano. Aka naɗa mai larurar gani da mai larurar jin, mai larurar kafa. Aka ba mu aiki. Akwai hukuma wanda duk Najeriya jihohi jihohi 20 sun naɗa hukumomi na masu buƙata ta musamman, wato State Disability Act. Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano da ta Abdullahi Umar Ganduje yayi wannan hukuma. To amma wannan gwamnati da ta zo har yau ta ki ta kaddamar da wannan hukuma, kuma gwamna sau huɗu yana tara masu buƙata ta musamman yana ce musu nan da sati 2 zai kaddamar.
Sakataren ƙungiyar masu buƙata ta musamman kenan, wato Tasi'u Garko, kuma yana kammala nasa jawabin sai muka jiyo shi ma wato tsohon SA Garba Kore Dawakin Kudu yana nasa jawabin na godiya da wannan ziyara.
Gaskiya na ji daɗin wannan ziyara, musamman shi amini na wanda muka yi SSA da shi, yana ɓangaren buƙata ta musamman, ina ɓangaren yada labarai, har daga baya na zama advisor. Wannan ba zan manta mu'amalar da aka yi ba. Sannan na tausaya muku, amma na tausaya wa shi Abba gwamna, saboda rantsuwar da yi mun sha faɗa a kafafen yada labarai, ya kallaci rantsuwar da yi da Alkur'ani akan zai yi adalci. Iya labarin nan da kai cewa an muku alkawari sau huɗu, ina ma dai mu masu lafiya iya wannan alkawarin sau huɗu ya saba. Bayan Allah ne ko da Allah ma ya ce idan kana neman abu a gurinsa a kallace ku a baku. To kaga a nan bai ansa kiran Allah ba, kuma bayan ma ba a taimake ku ba, kuma ma aka yaudare ku, kaga ba riba. Ita wannan shi ake cewa idan ka ki ji ba ka ki gani ba, in ka gani kuma to ba ka ga da kyau ba. Na tausaya masa fiye da yadda zan tausaya muku, saboda shi shine i babban kuskure. Amma ina baku haƙuri a madadin jam'iyyar APC, ba ku kaɗai yaudara ba, da ku namu da kuma nasa wanda suka zaɓe shi masu buƙata ta musamman ya ba su kunya, kuma da ya muku alkawari so huɗu ya ba ku kunya.
To mu muna tare da ku 100%.
Tsohon SA Garba Kore Dawakin Kudu kenan, kuma da kalaman nasa ne muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta a wannan yammaci. A madadin mashiryin shirin a wannan yammaci, wato Murtala Abdullahi Dan Sudu, da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango ne, sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.